Sannan daga cikin matsalolin da ke damu akwai matsalar rashin ɗan adamtaka. Menene matsalar rashin ɗan adamtaka? Kamar yadda Allah ya halicce ka ɗan adam, kana so ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake ka ji daɗi, to yana da kyau kai ma ka yi haka ga ɗan uwanka. Kada ka zalunce shi, kada ka ha'ince shi, kamar yadda baka so a zalunce ka, kai ma a ha'ince ka. To amma za ka samu ba mu da wannan ɗan adamtaka ɗin. Ko kuma in muna da shi, to ɗan adamtakan mu ɗin akwai matsala, bai cika ba. Imam Ali alaihi salam yana cewa annasu sinfani, mutane kashi biyu ne, imma akhul laka fid din, ko ɗan uwanka wadda addinin ku ɗaya da shi, aw nazirul laka fil khalq, ko kuma wadda ɗan adamtakan ku ɗaya da shi. To kowanne daga ciki akwai haƙƙi da yake da shi. In addinin ku ɗaya ne, akwai yadda addini ya ce za ka gudanar da ɗan uwantaka tsakaninka da shi. In kuma ba addinin ku ɗaya ba ne, ɗan adamtaka ne ya haɗa ku, nan ma akwai. Shin abin da addini ya ce mu yi tsakaninmu da ‘yan uwanmu muna yi? Ba ma yi, balle kuma wadda ma addini bai haɗa mu ba. Wannan matsala ce. In addini bai haɗa ku ba, ɗan adamtaka ya haɗa ku. Yana da kyau kada mu saɓa ma fitiranmu. Ɗan adam ɗan adam ne. Wadda kuka haɗu addini da shi da wadda ba ku haɗa addini da shi ba, duka ɗan adam ɗan adam ne. Kana buƙatuwa da kada ka zalunci wani kamar yadda baka so a zalunce ka. Kana buƙatuwa da kada ka ha'inci wani kamar yadda baka so a ha'ince ka. Amma a yanzu shin haka muke?